Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 48. Ya yi magana ta sigar shagwaɓa kamar wani yaro ɗan shekara 3. Sai marerece min yake yana taɓe baki irin yadda yara suke idan suna son abu. Ni kam abin ma dariya ya bani. Wannan kuma ai ya zama ba jinya ba. Duk da na ƙoƙarin nisa da shi sai ya ce min ba haka ba. Sai da mutane suka fara shigowa sannan ya shafa min lafiya. A yau kam na ga 'yan uwan Ahmad sosai a asibitin. Wataƙila saboda gobe zai bar ƙasar ne shi yasa suke zuwa kamar ana turo su. Idan wannan ya fita ko wata, wani ne zai shigo. Kuma duba sa zuwa hannu haka. Daga masu kawo abinci ko siyayya, wasu kuma idan za su fita sai su bani kuɗi. Mun gaisa da wasu da yawa daga cikinsu. Ya gabatar da su a gare ni, ni ma ya gabatar musu ni. Kowa sai cewa yake sun ji abu daga sama, wai babu sanarwa. Amarya ce ai sai da haka, sai da dabara. A to ko dai ƙwace kaiwa wani ne. Cewar wata ta bashiyarsa tana dariya. To wannan tsaleliyar mata, zan same ta a banza ne? Aikin san sai na yi da gaske. Duk masu neman nata tsayawa suka yi wasa, ni kuma na musu ta shirwa. Duk suka yi dariya har da ni. Bayan sallar magariba na fara shirye-shiryen zuwa gida. Sai ya fara kallo na kamar mai mamaki. Ni kam yau na rantse gida zan kwana, ko dan na karɓi saƙon da Hajara ta ce za ta kawo min idan an yi sallar isha. Ba dai gida za ki je ba ko? Gida mana. Tunda gobe za mu tafi ai gara na je gida tun yanzu, sai na kwana can na yi musu sallama. A'a, ni ba zan iya kwana babu ke ba. Da can da kake kwana ba ni fa. Can da ai ban raɓi jikinki ba, yanzu kuma na saba, ba zan iya ba gaskiya, haramun nema. Ya faɗa yana riƙo hannuna. A'a, mama ta ce na dawo gida na kwana don na yi sallama da su Namra. Maraice min yayi, ni dai tsoro nake ji, kuma ciwon zai iya tashi idan ba kenan. Yanayin yadda ya maganar ya sa ban san lokacin da dariya ta subuce min ba. Shi kanshi dariya yayi yana rungume ni. I love you, babe. Gaskiya ba zan ji daɗi ba idan baki kwana a nan ba, amma babu yadda na iya, dole na yi haƙuri. Yauwa, na ɗebi kala 5 na tafiya. Yayi? Na faɗa, dama kuma ina so in masa tambayar tun jiya. Ki ƙara. Za mu daɗe ne? Ban sani ba tukunna. Wataƙila za mu daɗe, wataƙila kuma ba za mu daɗe ba. Ya danganta daga yadda suka ba mu. Amma kin san ko na ji sauƙi sai dai Hajiya ta dawo ta bar mu a can. Saboda me? Ba kai aka kai ba? Kin san idan mutum ya daɗe yana jin ƙishirwa, idan ya samu ruwan baya masa shan hankali. Kallonsa ne da kyau ina mamakinsa. A da can idan aka ce min Ahmad zai yi haka wallahi zan ƙaryata. Anya kai ne kuwa? Ni ne fa, ai ɗan iskan cikin gida ne ni. Allah dai ya bani lafiya. Lafiya ai ta samu, mara lafiya ba zai yi abin da kake ba. Ina ma kika sani? Allah dai ya kai da mu ga harawa. Ya nuna mana mu ɗan yi nisa da Hajiya. Akwai ƙara'i. Ya ƙarasa yana ƙwafa yana ƙoƙarin kamo ni. Dariya ne, ya yi kisan ɗin kumatuna yana shafa bayana. Sai kuma ya ɗago fuska ta ya soma tsotsar bakina, yana ta ƙoƙarin cire min hijabi. Sai da ne da gaske sannan na raba jikina da nashi. Komai abinki dai ai sai kin jira direba ya zo ko? In ba haka ba kuma ki kwana a nan, dan ba zan bari ki hau napep ba a kan lemun kaya. A nan ma dariya ne ina ta jin kunyarsa. Sai dai na lura sam ya sauya kamar ba shi ba. Kunyar ma ba ta gabansa. Hannunsa kuma baya zama kurin matuƙar muna zaune a ɗakin daga ni sai shi. A dole ne jiran ya kira direba ya iso. Kamin na bar asibitin sai ya nemi na ɗora mishi ruwa. Kin ja min wanka matar nan, dukin lalata ni. Jiwa ne na kalle shi da mamaki ina ƙoƙarin fita. Sai ya kanne min ido ɗaya ya aiko min da saƙon kiss. Ni kam dariya ne na fice daga ɗakin. Ko da na isa gidana tara Hajara na jira na. Tana gani na ta ja hannuna muka nufi ɗakina. Na kori su Namra da ke ciki, muka zauna a saman katifata. Sai ta buɗe jakarta ta ɗauko abin. Ta buɗe ta miƙa min su ɗaya bayan ɗaya. Wannan idan zaki kwanta bacci zaki shafa shi a ƙasan maraki. Zaki ji shi da sanyi kamar ƙanƙara. Wannan kuma ƙasa zaki tona, sai ki zuba garwashi. Sai ki ɗauki wannan ɗan ƙaramin ki sa a gabanki. Sannan ki zuba wannan a cikin garwashi. Sai ki yi tsugunu. Zaki ji na cikin yana narkewa kamar man ƙuli. Kar ki taɓa. Ki bar shi haka ya kwana a jikinki. Da safe sai ki wanke da ruwan ɗumi. Wannan garin kuma da madara zaki sha. Shi kuma wannan sai ki haɗe shi duka da ruwa. To kawai ki kwanta abinki. Ba kya buƙatar komai hajiyata. Shi wannan haɗin ma fa ba kowa ake bawa ba, dan ba a so a bawa mai kishiya, gudun kada a haddasa saki. Sai dai idan kun dawo kuma sai ki yi dilka da sauran gyaran jiki. Rungume ta nayi ina murna. Idan ba ƙawar amana ƙawar arziki ba wa zai maka wannan? Na gode sosai Hajara.
Ba komai, Allah dai ya ba ku zaman lafiya. Amin ya rabi. Na raka ta har gurin motar mijinta, muka yi sallama na dawo cikin gida. Shi na sha ɗin tun a daren na sha, da wanda ta ce min na yi tsuguno du na yi. Ni kaina sai da na so ma tabbatar da lallai akwai alamun maganin mai kyau ne, domin tun a jikina na ga canji. Dan fitsarin da nake ma ina yi ne ina jin zafi, abin da ko da ina budurwa ban ji ba. Tun da farar safiya ya kira muka gaisa, ya ce na ba mama wayar, ya gaisa da ita ya mata bankwana, sannan na kai wa inna, ita ma suka yi bankwana. Sannan na ajiye wayar, bayan ya ce da su Namra ba za su je makaranta yau ba, wai za su mana rakiya airport. Misalin 9 ya aiko da mota, gaba ɗaya sai na ji wani iri kamar kan na tafi saboda kewa. Ko zuwa wata area ma ina jin kewa, balle kuma tafiya ce ta ƙasa da ƙasa. Kamun na shiga mota sai da na yi kuka, ina ta jin kamar idan na tafi ba zan dawo ba. Ba su Namra kaɗai suka yi mana rakiya ba, har da Aisha da Hafiza. Kai tsaye gidan su Ahmad aka wuce da mu. Mun ga tarba ta musamman, dan Hajiya kamar ta haɗiye ni ita da sauran mutanen da suka zo musu ban kwana. Ban saka Ahmad a ido ba sai da za mu bar gidan, sannan ya shigo ɗakin Hajiya, domin ni a ɗakinta ta ajiye ni. Su Namra kuma suka tsaya a falo. Ya shigo cikin shiga ta alfarma kamar ba shi ba, ko kunyar Hajiya bai ji ba ya zauna kusa da ni yana kurɓar rubutun da ta miƙo masa. Sai da ya shanye tas sannan ta bashi wani ya shanye, sai ta ɗauko masa ruwan addu'a. Nan kamfur ya ce wai ba zai sha yawun wani ba, rubutun ma don kare mata gardama ne. Ni na ga abin ma da sauƙi sosai, Allah dai ya ƙara lafiya. Ta faɗa cike da jin daɗi sannan ta fice. Shi kam kamar yana jira ya miƙa hannu ya riƙo ni. I miss you. Ɗakin Hajiya muke fa. Na faɗa ina kallon ƙofa, domin na san ba ƙaramin kunya zan ji ba idan ta gan mu. Dariya ya saki hannun nawa. Ba mu wani daɗe sosai ba muka fito daga cikin gidan. Har na nufin motar da muka shigo sai Siyama ta ce min a'a ba ita zaki shiga ba, ga motar mu can. Ta nuna min wata bakar mota wacce Ahmad da Hajiya suka shiga. A tare muka nufi gurin motar, sai ga Amal ta fito daga waccan motar da gudu tana faɗin wacce na shiga za ta shiga. Ina ƙoƙarin mata faɗa Ahmad ya buɗe gidan gaba ya ce ta zo. A tare da shi ta zauna a gidan gaba, ni da Hajiya da Siyama kuma muka zauna a baya. Ina ta jin kunya. Sai dai na lura Hajiya bata kula da wannan ba. Sai ma ƙoƙarin hira take da ni, idan an kai wani guri ta ce min ga kaza nan. Sai da muka isa Sokoto muka huta a wani hotel sannan muka wuce airport. Ko da muka isa ya rage saura minti 30 jirgi ya tashi zuwa Abuja. A nan muka yi duk abin da ya kamata sannan muka yi sallama da su. Siyama har da hawaye, ta rungume ɗan uwanta tana masa addu'ar samun lafiya, sannan ta rungume Hajiya, ni ma ta rungume ni. Matar yaya ki kula min da yayana kin ji. Insha Allah. Daga haka muka yi sallama da su tare da yarana, sannan muka shiga cikin jirgi ina ta jin kewar gida. Kujerar da ke jikin windo ce tawa, sannan ta Ahmad, sai kuma ta Hajiya. A baya kuma ta wani ce da na yi zaton direba ne, domin shi ya tuƙo mu, duk kuwa da shigarsa bata nuna hakan ba. A lokacin da jirgin zai tashi duk sai muka saka belt, sai jin ɗagawarsa ne, hakan kuma ba ƙaramin tsoro ya sa ni ba. Abinka da wadda bata taɓa shiga ba, yana ta addu'a domin gani nake na kusa da mutuwa tunda jirgin ya ɗaga sama. Ba zan iya sanin awanni nawa muka ɗauka ba kamun muka isa Abuja. Wataƙila ma 'yan mintuna ne tunda an ce jirgi sauri ne da shi. Sai dai na ji Hajiya na faɗin wai mun yi sauri. Sallah kawai na san mun yi a wani gida da nake kyautar zaton na 'yan uwansu Ahmad ne. Ko awa ɗaya ba mu yi ba a gidan muka koma airport ɗin, abinci ma sai a can muka ci. Gaskiya garin Abuja na da kyau. Manyan gidaje ta ko'ina, ga tituna gwanin burgewa. Ga yanayin garin da sanyin ba kamar Sokoto ko Zamfara ba. Manyan shuke-shuken su ma abin kallo ne. Airport ɗin ma gwanin burgewa. Kowa ka gani tsab da shi, sai hada-hada ake, babu ruwan kowa da kowa. Wani jirgin muka shiga ya ɗaga da mu zuwa ƙasar Nasara. Na sha bacci kam sosai a cikin jirgin. A duk lokacin da zan farka sai na ganna a kafaɗar Ahmad. Can kuma ya tashe ni ya bani ti a wani ɗan ƙaramin kofi da biskit, shi ma ba wani mai yawa ba. Bayan na gama sha wata mace mai sanye da yunifom ta zo ta karɓa. Mun daɗe sosai muna tafiya kamun muka isa. A iya sani na mun baro Najeriya yamma lis, amma da muka sauka a nan sai na ga safiya ce fal, ga wani uban sanyi mai ratsa ƙashi. Cikin airport ɗin Ahmad ya fito da rigar sanyi saka mu a saman abaya da ke jikina. Ya bani safa ta hannu na saka da ta ƙafa, sannan ya bani wani takalmi mai rufaffen sama na saka. Shi ma ya saka kamar yadda Hajiya ma ta saka, sannan muka nufi gurin taxi. Kusan tunda muka bar airport ɗin sai na ce ban haɗu da baƙin mutum ba. Har muka isa hotel ɗin da aka kama mana, bana aikin komai sai kalle-kalle. Ashe Abuja an ce min biki ga komai ba, yanzu ne kallo yake.
Komai nasu cikin tsari yake gwanin ban sha'awa, ga bin doka da oda. Dan da muka sauka cikin jirgi Ahmad ke riƙe da hannuna har muka isa ɗakin da aka ware mana. Yana zauna bacci ya ce salamu alaikum, sai ji ne yana tashi na. Lims, taso mu yi wanka sai ki baccin, mu kuma sai mu wuce asibiti. No, ni ma zan bi ku. A'a, Hajiya ta ce a barki ki huta. Da gaske? Ai ba zan miki ƙarya ba. Yaushe ta ce ban ji ba, kuma ai tare muka shigo nan. A waya ta kira ni. Ya nuna min wayarsa yana ƙoƙarin riƙe hannuna. Taso mu je mu yi wankan mu sallah, jira na take. To ka shiga ka fara sai. A'a, a nan ai babu wanda zai sa mana ido, ki saki jikinki. A'a wallahi ni ba zan iya ba yanzu. Na faɗa ina girgiza masa kai. Sai ya dafa kaina. Me ya haɗa rantsuwa? Wata rana ke zaki buƙaci hakan da kanki. A gabana ya cire tufafin jikinsa, sai da na kawar da fuskata. Ya ɗaura tawul ya wuce ban ɗaki ba tare da jin komai ba. Ni kam gaba ɗaya jina nake wani iri, kamar wacce bata taɓa mu'amala da wani ba haka nake ji. Gaba ɗaya sai kuma ya koma min sabo, musamman Ahmad da nan lura lamarinsa azimin ne. Sai da ya fito daga wankan sannan na shiga, da sabulu kawai ne wankan domin babu soso a ciki. Sabulun ma ba irin namu na Najeriya ba ne. Bayan na gama na ɗaura ƙaramin tawul ɗin, har na nufi ƙofa na fito, sai kuma wata zuciya ta ce min gara dai na koma na mai da tufafin jikina, kan na fita da wannan ɗan guntun tawul ɗin, ai da kunya. Ina ƙoƙarin ɗaukar kayana na sa sai na ji an yaye labulen ban ɗakin. Dama ba ƙofa ba ce, ban ɗakin na gilas ne, sai ɗan labulen da aka saka don kare wanda yake wanka. Baki gama ba ne? Ya faɗa yana kallo na tun daga saman kaina har ƙafafuna. Tsaye ne da kayan, na kasa sakawa, na kasa aje su, kuma na kasa fitowa. Wata irin kunya mai tsanani ta rufe ni. Sai da ya haɗiye ya wusa na ya murmushi ya juya yana faɗin, fito ki saka tufafinki, ni babu abin da zan miki. Kallon jikina ne, tawul ɗin ƙarami ne sosai, ta yadda idan zan duka za a iya ganina, idan kuma ban riƙe shi da kyau ba zai iya suɓuce min ya faɗi. A haka na daure na fito ganin babu wata mafita, na nufi gurin akwatina da zumma na fito da doguwar rigata na saka. Sai jin mutum ne a bayana ya ɗora hannayensa a saman kafaɗata yana sharce min ruwan da ke jikina. Ya kai bakinsa sai tunkune na ya raɗa min ki daina jin kunyata. Ni mijinki ne, kuma za ki wahalar da kanki ne kawai. Ni kaina ina da kunyar, amma akan halalina gaskiya babu wannan. Ina sakewa ne yadda nake so. Ni da ke abu ɗaya ne a yanzu. Ya ƙarasa tare da tsotson kunne na. Wani yar na ji, rabon da na ji irin haka har na manta. Kamar wacce aka ɗaure baki haka na zama. Da kansa ya ja hannuna zuwa gaban akwatinsa. Ya buɗe ya ɗauko wani mai mai ƙamshi. Ya zuba a hannunsa ya fara shafa min. Kamar na yi magana sai kuma na kasa. Haka ya bi ko ina na jikina ya shafe min man har cikin yatsun ƙafata. Sannan ya fara ƙoƙarin kwantar da ni a saman gado. A nan kan Allah ya bani ikon magana. Ban yi sallah ba fa. Bakin da na yi magana da shi ya ƙura wa ido. Gaba ɗaya idanunsa sun canza. Kana kallonsa ka san nutsuwarsa ta daɗe da barin jikinsa. Can kuma ya kalli cikin idona, sai kuma ya sake kallon bakina, tare da kai hannunsa ya taɓa leɓena a hankali. Sai ya sake ni ya juya ya nufi banɗaki. Ni kuma na miƙe tsaye. Daidai ina gyara tawul ɗin da ke ƙoƙarin suɓucewa. Kamar an koro shi haka ya dawo da gudu ya riƙe ni ya fara kisan ɗin bakina. Yana ta wani irin haki yana shafa ni kamar wanda aka ce za a raba da ransa idan bai sumbace ni ba. Ba san iya lokacin da muka ɗauka a haka ba, don muna tsaye har tsayin ya gagare mu muka kwanta a saman gadon. Wanda hakan ya ba shi damar kai hannunsa a ƙirjina, ya yi wasa da shi yadda ransa yake so. Sai da aka soma ƙwanƙwasa ƙofar sannan ya ɗaga ni da sauri, ya nufi ƙofar sai dai bai buɗe ba. Sai ya tsaya daga jikin ƙofar, waye? Ya faɗa yana cizon leɓensa tare da ajiye numfashi a hankali. Kai fa nake jira tun ɗazu. Hajiya gani nan zuwa yanzu please. I'm sorry. Ya faɗa yana mai da numfashi. Sai da ya tabbatar ta tafi sannan ya sake nufo ni yana murmushi. Na manta Hajiya na jira na. Idan na fita zance ke ce kika tsayar da ni a nan. Ban ce masa komai ba ne ƙasa da idona. Wannan karan ƙafafuwansa biyu ya raba, ya kai bakinsa gurin hancina, sai da ya tsotse shi tas, sannan ya ɗaga ni ya fara ƙoƙarin cire tufafin jikinsa. Juyawa ne na bashi baya tare da jan bedsheet ɗin na rufe jikina. Yana jin sautin dariyarsa da kuma maganganun da yake faɗa na rashin kunya har ya shige ban ɗakin. Ni ma ɗan murmushin ne ina limshe ido. Ni kaina a yau wani shauƙi ne ya ziyarce ni, wanda na manta rabon da na ji irinsa. Wata irin nutsuwa da annashuwa suka sauko min. Na kasa daina murmushi har ya gama wanka ya fito. Ya sake shirya cikin wasu riga da wandon, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya kwanto bayana ya kissing ɗin gefen wuyana.
Ya sa hannunsa ya kama hannuna, yatsunsa cikin nawa. Ki yi bacci ki more. Juyowa ne da sauri da zummar na masa magana, sai bakina ya gogi nasa, numfashina ya gauraye da nasa. Babu abin da yake kallo sai bakin nawa. Yi magana. Ya faɗa bakinsa na gugan nawa. A dole ni ma a haka ne magana bakina da nasa na gugar juna. Ina so na je nima. So kike mu je can mu tare mu lalace? No, za ki tsaya a nan ki huta kamar yadda Hajiya ta ce. Idan sun bani gado bayan kin huta zan aiko a ɗauke ki. Kuma zan siyo miki sabon layin da zaki amfani da shi ki kira gida ki faɗa musu mun sauka lafiya. Ya ƙare tare da kissing ɗina, sannan ya ɗaga ni ya nufi akwatinsa ya rufe. Ya ɗauki abubuwan buƙatarsa ya saka a aljihu, sai kuma ya sake nufo ni. Da kansa ya ɗago ni ya rungume ni. Ya sake kissing ɗina sannan ya fita yana ɗago min hannu. Da kallo na bi shi har ya fice, ina mamakin hali da ɗabi'u irin nasa. Idan aka faɗa maka Ahmad zai zanzare ya iya haka, za ka rantse da Allah ka ce ƙarya ne ba zai aikata ba. Ni a rayuwata ma ban taɓa auren namiji mara kunya kamar Ahmad ba. Shi komai nasa ƙiri-ƙiri yake, kuma da gasken gaske. To wa ma zai gan shi ya ce shi aka kawo jinya? Fitarsa da kamar minti 7 aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Tashi ne jikina na ta ƙamshin turarensa. Na ɗauki rigata na saka, sannan na je na buɗe. Wata farar mace na gani ɗauke da tire ɗin abinci, ta miƙo min. Sai na rufe ɗakin na juya na dawo. Burger ne da snacks, sai drinks, sai kuma safafan ƙwai. Ban kula abin ba na nufi ban ɗaki da murmushin da ya kasa barin kumatuna. Wanka ne sannan na yi alaula na fito, har lokacin murmushi nake ina jin wani irin shauƙi da ƙaunarsa a raina. Haka na bi na rama kowace sallah, sannan na buɗe abin da aka kawo min na ci wanda zan iya, na bi lafiyar gado na kwanta. Bacci ne son raina, kamar da ni kaɗai aka yi baccin. Ba farka ba sai kusan la'asar, shi ma kuma bugun ƙofar ɗakin ne ya tashe ni. Wannan karan wata mata ce mai zubin Yarabawa ta kawo min tuwo da miyar taushe, ga namomi a ciki. Na yi mamaki sosai, ashe a can ma suna samun irin abincinmu. Sai da muka gaisa da ita na karɓa, tana tambaya ta daga wani garin na zo. Gusau, Zamfara. Sai ta amsa min da ta san garin, sannan ta yi min sallama ta tafi. Duk da ban ji kiran sallah ba, da na duba agogo na ya nuna min ƙarfe 4 har da wani abu. Hanzarin shiga ban ɗaki ne na yi alaula na fito, na yi sallah sannan na ci abincin na ƙoshi, na sha ruwa, na sake bin lafiyar gado na kwanta na ci gaba da bacci na. Na sake bin lafiyar gado na kwanta na ci gaba da bacci na. Da na auna lokacin magariba yayi sai na tashi na yi sallah, sannan na jira isha ita ma nai. Ina ta jiran Ahmad ya aiko a ɗauke ni, bai aiko ba, har dare ya so yi. Misalin 9 matan nan ta sake ƙwanƙwaso min ɗaki, ta kawo min doya da miya. Ina ci ina ɗan limshe ido, domin doyar ta yi laushi sosai. Ga wani ɗan zaƙi-zaƙi kana ji, wataƙila sun saka madara ne, don alamu ya nuna hakan, saboda yadda doyar ta yi fari. A to komai ai nan banza ne. Ko a Najeriya ma da rayuwa take da tsada wasu sukan dafa doya da madara, balle kuma nan da komai yake a banza. Na faɗa a raina ina ta ƙara auna doyar da miyar kifi. Bayan na gama cin abincin ina ƙoƙarin kwanta sai na ji an buga ƙofar. Da kuzari na na nufi ƙofar na buɗe, sai na yi arba da Hajiya. Tana sanye da riga da wando, sai ƙatuwar rigar sanyin da ta ɗora a sama, kamar ba ita ba. Ɗan kwalinta ma ta yi rolling ɗin kanta da shi, har da su gilas. Ƙasa ne da kaina na gaishe ta, ta amsa min tana cire madubin idon nata, sannan na bata hanya ta shigo ciki. Za mu je da ke can gurin Gwarzo ne. Jikin nasa da sauƙi ko? Da sauƙi sosai. Ba su dai duba shi ba balle su ba mu wani result. Amma kana ganin sa ai ka san da sauƙi, dan ya ce ya daina jin ciwon komai yanzu. Ina ji dai har da addu'a nan da muka haɗa masa da ita. Ke san wani lokacin iska ma suna yin haka. Haka ne Hajiya, Allah ya ƙara lafiya. Amin. Ki saka rigar sanyin ki sai mu tafi. Na miƙe na ɗauko rigar sanyin da Ahmad ya saka min, na ɗora a saman doguwar rigata, sannan na ɗauki mayafin a baya na rufe kaina muka fita tare da Hajiya. Taxi muka shiga, amma kamar wanda suke cikin motar gida. Ni kan bana aikin komai sai kallo nake. Ashe garin ya fi kyau da daddare, ko ina haske ne, ga manyan allunan talla kala-kala, har da na jaruman Indiya. Halimatu, Hajiya ta kira ni, sai na amsa a hankali na juyo na kalle ta. Zan tunatar da ke wani abu, ban sani ba ko kin sani ko kuma kina kan hanyar sani. Mijinki yana da kishi sosai. Dole sai kin yi haƙuri da shi, ta wani ɓangaren kuma ki yi ƙoƙarin kare masa mutuncinsa. Mijinki yana son girmamawa. Ya faɗa min cewa yana ƙaunar ki kuma yana matuƙar tausayinki. To ki yi ƙoƙari ki kare martabarki. Kar ki bari ƙaunarki da tausayinki da ke zuciyarsa ya gushe. Sannan kuma mijinki yana da fushi sosai.
Ba duk abu ne yake ɓata masa rai ba, amma idan ransa ya ɓaci baya sauraron kowa har sai ya sauko. Amma kuma ba shi da riƙo. Daga fushin nasa ya sauka shi kenan, za ki ga ya koma normal, komai ya wuce. Ki yi ta haƙuri da shi. Wani lokacin yana da wuyar mu'amala, duk da na lura yana son ki sosai. Sai dai kasancewar ki bazawara za ki ga ya miki wasu abubuwa da za ki ga kamar yana ƙyamar ki ne ko baya son ki. Sai dai na san idan kika yi haƙuri komai zai wuce. Ƙanwar ma na nan Siyama. Duk da tana da girma, amma ba ta da hankali da nutsuwa na magana da mu'amala wani lokacin. Ita ma sai kin yi haƙuri da ita. Ni kaina da nake mahaifiyarsa sai kin yi haƙuri da ni. Ni ma wani lokacin ina da tawa matsalar. Kin san kuma duk wanda ya ce zo mu zauna, to ya ce zo mu saɓa ne. Dole wata rana sai an samu rashin jituwa a zamantakewa. Ina faɗa miki wannan ne saboda bana fatan wani abu ya haɗa ki da mijinki har ya kai ga kun rabu. Allah ya tsare. Ina fatan ki zama matarsa ta har abada. Matar da mutuwa ce kawai za ta raba ku. Ina matuƙar jin daɗin yadda nake ganin ki ke da mijinki. Sai nake ji kamar bai taɓa aure ba sai yanzu. Kamar yanzu ne zan yi surika. Nan nutsu sosai na saurari kowace kalma da ke fitowa daga bakinta. A lokaci ɗaya na ji hawaye ya cika min ido. A yau Hajiya ta min abin da wata uwar miji bata taɓa min ba. Ta nuna min lalle ya ta ɗauke ni. Kada Allah ya nuna min ranar da zan miki wani abu da zai ɓata miki rai, Hajiya. Amin. To, mu ma mun ce amin. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku fahimtar juna, kuma ya haɗa kawunanku. Masu saurare, to dai ba biki, ban ji an ce za a yi taron biki ba, kuma ango ya ɗauki amaryarsa ya tare. Ina ‘yan aranna mu je biki, ‘yan kanzaki, masu ina da biki bini-bini kaga sun sako ku bashu. To ban ji an ce da taro ba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.